Fa innahu yujhar bihi aidan. Bin Usaimin ya ce ko da sallan ta asurce ce kamar azahar da la'asar, su ma za a bayyana kunuti. Kama thabatat bihi as-sunna, kama yadda sunna ta tabbatar, annahu kana yaqnutu wa yu'minu an-nasu wara'ahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kunuti, mutane bayan shi suna amin. Wala yumkin an yu'minu illa idza kana yujhar. Ba zai yi su amin ba sai in ya kasance ya jaharu, yana bayyana karatu ne, kenan yana bayyanawa a kowace sallah. Wa ala hadha fa yusannu an yajhar walau fi salati sirriya. Da wannan muke fahimta, in ji bin Uthaymin, yana da kyau an sunnanta a bayyana kunuti ko da sallan na asirce ne kamar azahar da la'asar. Cikin sharhin Mumti, a sharhin Mumti ya ba da wannan fatawa. To bari mu duba har ila yau tambaya da aka yi ma Ubaidul Jabiri rahimahullah, hafizahullah. An tambaye shi dangane da wannan mas'ala, yaya kunuti, yaya kuma ɗaga hannu. A taƙaice yake cewa faqulu hadha su'al aw hadhihi al-as'ila al-majmu'a kulluha tatadammanu thalathatu umur. Waɗannan tambayoyi da aka yi mini sun ƙunshi abubuwa uku ne. Al'amurul awwal, abu na farko da wannan tambaya ta ƙunsa, fi ta'amin khalfal imami hina yaqnut. Yaya za a yi amin bayan limamin da yake yin kunuti? Yana kunuti kai kuma kana amin, ya matsayin shi yake? Fal jawabu, amsa shine, in kana zalikum fi qunutil witr fi tarawih aw tahajjud fala mani'a min at-ta'amin. Idan a sallan tahajjud ne ko tarawi, babu laifi mutane su ce amin insha Allahu ta'ala. Wa zalikum hina tasma'una aljumal ad-du'a'iyya. Amma a lokacin da kuka ji jumlan addu'a, idan mai addu'a yana roƙon Allah kaman Allahumma hdina fi man hadait wa hakaza aljumal ad-du'a'iyya, sai ayi amin saboda yayi roƙo ne. Amma aljumal allati tatadamman tanzihan lillahi wa taqdisan, jumal at-tasbih, fa hadhihi la yu'minu fiha. Wato amma jumlolin da liman yake amfani da su ta gurin faɗin siffofin Allah ko yi ma Allah tasbihi, to a irin wannan ba a yin amin, ba a faɗin amin ala qunutihi li'annahu, ya ce a irin wannan ba a yin amin a cikin shi sam. Fa hazihi la yu'minu fiha fa alaikum sukut, abin da ya kamace ku sai ku yi shiru. Amma idza kana al-imamu yaqnut dawaman fi salati subhi, amma idan ya zamo cikin limaman da ko da yaushe suna yin kunuti ne a sallan subahi, fa innahu la yu'amman, wannan ba a yi musu amin ala qunutihi li'annahu bid'a, domin wannan bid'a ne. Yin kunuti a sallan asuba bid'a ne, kamar yadda ya zo a hadisi, an tambayi sahabi ya ba da wannan fatawa, ya zo a asari na al-Ashja'i. To al'amuru sani, al'amari na biyu kuma, in ji a Sheikh Ubaidul Jabiri, fi raf'il yadaini halil qunut, daga hannu a lokacin yin qunut. Wal jawabi yake cewa in kana fi qunutil fajri, in ya zamo irin kunuti ne na alfijir, sallan subahi, fala tarfa'u aydikum, kar ku daga hannayenku, saboda yayi bayani lima taqaddama annahu bid'a, saboda wannan bid'a ne. Walakin na salatakum khalfa hadha al-imam al-mudawama ala al-qunut fi salati subhi sahiha. Sai dai ku sani sallan ku bayan wannan limami ingantacciyar sallah ce, ba a sakewa don ka bi limami mai aikata bid'a na kunuti a subahi a sallan shi. Malam ya ce sallah ta inganta ba laifi. Wa amma in kana fi qunutil witr, in ya zamo kunutin da yake yi na wutiri ne, fa hatta hazihi sa'a, a Sheikh Ubaidul Jabiri ya ce har yanzu da nake muku wannan magana, lam aqif ala hadisin Fil mas'ala, wallahu a'lam. Ni ban samu wani hadisi ba a wannan mas'alar da yake nuna cewa wato za a yi ɗaga hannu a lokacin da ake yi. Ya ce Allahu alamu, Allah shi ne mafi sani. Kada a mance muna bayanin akwal ne na malaman sunna, fatoyi daban-daban akan wannan mas'alar. Wa qala al-allamatu al-Albani rahimahullah, ash-shaykh al-Albani rahimahullah yake cewa wa raf'ul yadaini fi qunutin nazila, daga hannu da ake yi a kunuti na nazila, ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في دعائه على المشركين الذين قتلوا 70 قارئا. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama game da waɗannan wanda suka kashe makaranta har guda 70. Akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tabarani fi Saghir min hadith Anas bi sanadin sahih. Wa thabata mithluhu an Umar wa ghairihi fi qunutil witr. Sannan ya tabbata ma game da witiri a kunutin witir daga Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, da wani. Wa amma mashuhuma bil wajhi, amma in an gama yin kunuti a shafa a fuska, fil kunuti falam yurad mutlaqan li'annahu la anhu sallallahu alaihi wasallama wala an ahadin min ashabihi, fa huwa bid'a bila shak. Wato Nasiruddin Albani ya ce shafawa a fuska wannan bid'a ne, ba a ruwaito daga Annabi ba ko daga wani. Ya faɗi wannan cikin Irwa'ul Ghalil, mujalladi na 2, shafi na 181. To wannan shine fatawar Nasiruddin Albani. Sai kuma fatawa ta gaba ta Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, shi ma ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa nashi, ya ce ga tambaya: ma hukumu raf'ul yadaini fil witr? Menene hukuncin ɗaga hannu lokacin da ake yin wutiri? Sai ya ba da amsa da cewa yushra'u raf'ul yadaini fi qunutil witr, an shar'anta ɗaga hannu lokacin yin kunuti na wutiri, li'annahu min jinsil kunuti fin nawazil, domin shi ma yana daga cikin jinsi na kunuti na nawazil, shi ya sa shi cikin na nawazil. Wa qad thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu rafa'a yadayhi hina du'aihi fi qunutil nawazil. Kharajahu al-Baihaqi rahimahullah bi isnadin sahih. Yace ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu a addu'an da yayi na qunutin nawazil, kamar yadda Baihaqi ya fitar da wannan hadisin. Har ila yau dai an tambayi Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin cikin Majmu' Fatawa nashi shi ma: hal min as-sunna raf'ul yadaini inda du'a'il qunut ma'a dhikr dalil? Shin yana daga cikin sunna a ɗaga hannuwa lokacin addu'an kunuti? Muna so ka taimaka mana da dalili. Fa'ajaba fadilatuhu bi qawlihi: na'am, min as-sunnati an yarfa al-insanu yadayhi inda du'a'il qunut. Yace na'am, yana daga cikin sunna mutum ya ɗaga hannu a lokacin da yake yin addu'an kunuti, li'anna zalika waridun an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi qunutihi hina kana yaqnutu fi al-fara'id inda nawazil, tunda annabin ya kasance yana yin kunuti a lokacin da nawazil ya sauko a sallolin farilla. Wa kazalika saha an amirul mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu raf'ul yadaini fi qunutil witr, wa huwa ahadul khulafa ar-rashidin allazina umirna bittiba'ihim. Shi ma Umar ya yi haka, kuma yana daga cikin kalifofin da aka umarce mu mu yi aiki da koyarwansu na sunna. To nan za mu tsaya akan wannan tambaya cewa ɗaga hannu da kuma yin amin bayan liman ya matsayin shi. To kun dai ji yanayin yadda saɓanin ya gudana, wasu na ganin haka, wasu na ganin haka.
Amma kowanne da dalili za ka iya tabbatar da wanne ya fi inganci. In ka ga dalilin da ya fi inganci, shi za ka yi aiki da shi. Amma in kuka lura, agalabin malaman duk sun tafi ne akan cewa ya juzu, ya halatta saboda waɗannan dalilan da kuka ji. Amma tarjihi sai waɗanda suke rasikhuna fil ilmi, su za su zauna su ga wanne ne za a rajjaha da dalilai bayyanannu. Amma mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ba mu da wani aiki illa mu kawo abin da ya tabbata daga malaman, wanda su ne suka tabbatar, suka karantar da sunnonin Annabi sallama da dalilansu, sai mu kawo. Amma tarjihi wannan sai wurin waɗanda suke mujtahidai. To sai tambaya ta gaba wacce za ta zamo ta huɗu kenan insha Allah. Nan mun haɗa guda biyu, yin amin da kuma ɗaga hannu. Menene mafi ƙarancin raka'a da mutum zai yi na sallan dare, ko tarawi ko tahajjud ko ƙiyamun laili? Wanne ne mafi ƙaranci da mutum zai yi, raka'a nawa? To, kamar yadda ya zo daga hadisin Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya ce, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala salatul laili mathna mathna, sallan dare raka'a bibbiyu ake yin su. Fa'iza khashiya ahadukum as-subha salla raka'atan wahidatan, idan ɗayanku ya ji tsoron subahi za ta riske shi, to yayi raka'a guda ɗaya, guda ɗaya rak. Tutur lahu ma qad salla, sai ta zamo mishi wato wuturin abin da ya sallata. Ku riƙe wannan hadisin, zai mana amfani an jima kaɗan insha Allah. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yusalli min al-laili 10 raka'atin, yusallim min kulli ithnatayn thumma yutir bi wahida. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Aisha, a dare yana sallah raka'a bibbiyu sai ya wuturi da guda ɗaya. Wa qalat radiyallahu anha ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙarawa akan raka'a 11 ba, ko cikin Ramadana ko cikin wani wata da ba Ramadana ba. Yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Yana raka'a huɗu, kar ka yi binciken kyawansu da tsawonsu, wato suna da tsawo da kyau sosai. Thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli thalasan, sai kuma yayi uku daga baya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Shi ma wannan hadisin a riƙe shi, zai yi amfani insha Allah an jima kaɗan. To bayan irin waɗannan da aka kawo su, sai wasu malamai suka taƙaita mana suka ce wa amma aqallul qiyami fa huwa raka'atul witr. Mafi ƙarancin tsayuwa da zaka yi da Ramadana ko da daddare shine wato yin raka'a guda ɗaya na wutiri. Wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alwitru haqqun, saboda faɗin manzon Allah da yake cewa wannan wuturi haqqun. Faman ahabba an yutar bi khamsin falyaf'al, duk wanda yake so yayi wuturi da raka'a biyar to yayi. Wa man ahabba an yutara bi thalathin falyaf'al, wanda yake so yayi wuturi da raka'a uku to an ba shi dama yayi. Wa man ahabba an yutar bi wahidatin falyaf'al, wanda yake so yayi wuturi da raka'a ɗaya rak to shi ma an ba shi dama yayi. Akhrajahu al-khamsatu illa an-Nasa'i min hadisi Abi Ayyub radiyallahu anhu kama zada Muslim min as-salati da sauransu. Wato a taƙaice An ba mu dama mu yi wuturi ko da raka'a biyar ko.